تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mun sake dawowa tare da ku akan wannan littafi Al'usulu Sitta, wallafar Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alai, saboda mu tattauna, mu yi bayani game da abin da wannan littafi mai albarka ya kunsa na aƙida da manhaji. Na aƙida domin mu san hakkin Allah, na manhaji domin mu san hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gurin isar da saƙonsa. Saboda da'awan sunna an gina ta ne akan aƙida da kuma manhaji, wanda tushen abubuwa guda biyun nan su ake nufi da sharaɗin da ake karɓan aiki a cikin musulunci. Ikhlasi domin aƙida ya zama abu mai kyau na Allah subhanahu wa ta'ala, mutaba'a domin mu koyi da karanta su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu fita da'iran abubuwa guda biyun nan. A wannan littafi, kamar yadda yake kuma uslubi ne na wannan malami rahmatullahi alai, yake kawo mana abubuwa masu mahimmanci game da rayuwarmu ta da'awa, wanda muka duba a yau muna buƙata, ko kuma ma muna cikin wannan abin kai kamar malam tare da mu yake a raye. A zamanmu ta huɗu a yau za mu tashi inda yake mana bayani game da asali na uku. Yake cewa al'aslu thalith: inna min tamami al-ijtima'i as-sam'u wat-ta'a liman ta'ammara alaina walau kana 'abdan habashiyya. فبين الله هذا بيانا شافيا كافيا بوجوه من أنواع البيان شرعا وقدرا. ثم صار هذا الأصل لا يعرف عند أكثر من يدعي العلم، فكيف العمل به؟ معنى cewa asali na uku, الأصل الثالث: إن من تمام الاجتماع السمع والطاعة. Yana daga cikin haɗin kai mai kyau. Idan muna so mu san haɗin kan gaskiya mai da tushe, to fa dole a samu as-sam'u wa ta'a, dole a ji kuma a biye. Ma'ana ya zamanto akwai ji da biyayya. Idan ba haka ba, ba za a samu haɗin kai ba, domin za a haɗa kai ne akan abu guda, kuma dole a samu jagora guda. Jagoran nan to in dai muna son haɗin kan da gaske, dukkanmu za mu saurari hukuncinsa, mu ji kuma mu yi biyayya. As-sam'u wa ta'a liman ta'ammara alaina walau kana abdan habashi, ko da ce ko wannan jagoran bawa ne na Habasha.
Wannan bugun misali akan kawo ne don a nuna ko da mutum yana, ko da mutum darajansa a cikin mutane wanda yake rayuwa da su shine na ƙarshe. Ku duba, ya ce bawa abdan, sannan kuma habashi, bawa na Habasha baki, saboda abi'ansu irin wannan shine ƙarshe a daraja, mafi ƙaskanci kenan. To in wannan ya zamanto shi kuka zaɓa jagoranku, ko aka wayi gari kuka tsinti kanku shine jagoranku, to ku ji kuma ku yi biyayya. Fa bayyana Allah hadha bayanan shafiyan, Allah ya yi bayanin wannan bayani mai gamsarwa, kafiyan, bayani da ba bukatan ƙari kai, saboda isasshen bayani. Biwujuhin min anwa'il bayan, Allah kuma ya bayyana wannan asali ta hanyoyi daban, hanyoyin ƙwarewa, hanyoyin magana, hanyoyin tsarin khitabi da isar da saƙo a shar'ance, shar'an wa qadra, kuma Allah ya ƙaddara haka, ma'ana Allah haka yake so kuma ya zamanto da abin ya zama haka. ثم صار هذا الأصل لا يعرف عند أكثر من يدعي العلم. Shi gashi tafiya tafiya shi muka tsinci kanmu wannan asalin kuma abin da ya kamata kowa ya gane, kowa ya sani. To gashi mafi yawancin wanda suke tunanin su masu ilimi ne, suke gadaran su masu ilimi ne, gashi kuma sun jahilci wannan abin, ba su sani ba. Fa kaifa al'amal bi, yace to yaushe kuma za a tsaya ana tunanin aiki da shi? Na'am, ba za mu samu cikakken haɗin kai ba face muna ji kuma muna biye wa wanda suke jagoranmu, ko da waye, ko da muna ganin cewa mutum ne da bai da daraja, bai da dangi, ba abin a zo a gani ba ne cikin waɗanda aka san su na sharafi. A'a, inda ya zama jagora mu ji mu biye kuma. To amma yau haka abin yake? A'a, in muka duba za mu ga da'awanmu gaba ɗaya a yanzu da'awa ce ta ararrabu, da'awa ce ta kar aji balle a yi biyayya ma, kowa ya ta kansa kawai. Kafurai makirai waɗanda suke maƙiyan Allah da manzo, maƙiyan addinin musulunci, sun ɗauki wannan makami ne domin su hargitsa musulmai. A cikin gidanka ana tarbiyyantar da 'ya'yanka akan suna da 'yancin kansu, shayin da suka ba maganan ji da biyayya. A ma'aikata, a ko'ina mutum ra'ayin kansa, amma kuma su maslahansu ta rayuwar duniya shaida ji da biyayya. Harka addini a'a, hanyoyi daban-daban domin a warware wannan gini na ji da biyayya kai suke haifar mana da abubuwa daban-daban a ƙasashenmu ma, wanda shugaba ma bai da iko ya magance saboda da'awar 'yancin ɗan adam. Namiji zai yi sha'awan ya auri namiji, mace za ta yi sha'awan ta auri mace, ya musulma ta auri arne, ta yi zaman zina, ta yi rayuwanta, 'yanci ne, shugaba bai sai magana ba. Rayuwar da muke ciki yanzu kenan, babu sam'u wa ta'a. To yaya kuma muke jiran aiki? Ta ina za a zantar da abu haka a aikace alhalin babu ji da jiyarwa masalih amma na musulmai? Manhajin addinin musuluncin gaskiya, manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gina ne akan as-sam'u wa ta'a. Inda akwai jagora ba za mu samu cikakken haɗin kai ba face da ji da biyayya. Akwai haddi. Idan aka ce ji da biyayya, har ila yau ana nufin Abin da Allah da manzansa suka shar'anta. Domin ba a biyayya ga wani makhluki in ya zamanto za a saba wa Allah. Wannan asali na uku abu ne mai mahimmanci. Malam Muhammad ibn Abdulwahab, Sheikhul Islam, yake cewa inna min tamamil ijtima'i sam'a wa ta'a liman ta'ammara alaina walau kana abdan habashiyya. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Umarni daga Allah, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzo da annabawa da mala'iku da littattafai, kuka yi imani da kaddara, kuka yi imani da ranar lahira, ya ku waɗanda kuka yi imani cewa babu abin bauta da gaskiya face Allah kuma annabi manzansa ne, ya ku wanda kuka yi imani da wajibcin sallah da azumi da zakka da haji da duk abin da yake na aiki zahiri da gaban jiki da duk abin da Allah ya shar'anta, to ku bi Allah kuma ku bi manzansa. Ati'u Allah wa ati'ur Rasul, ku yi biyayya ga hukuncin Allah, haka ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ulil amri minkum, kuma ku yi biyayya da wayanda suke jagora daga cikin ku. Ulul amr, mafi ingancin tafsiri a gurin malamai, humul ulama wal umara. Ulul amr shine a wanda zai fara shiga ciki malamai, bayan malamai umara, masu mulki. Wa ulul amri minkum, sannan kamar yadda muka ce malum kan gaba da kuma masu mulki masu tafiya da al'amuran musulmai ta siyasa, na siyasa da makamancin haka, su zamanta kuma daga cikinku. Wa ulul amri minkum, malumanmu suka ce minkum dalili ne wanda yake na cewa wilatul umur musulmai dole su zamanto musulmai. In ba musulmi ba ne, kafiri ne, hukuncin ya bambanta. Wannan kuma za yi gini ne da wani abu daban cikin ƙawa'idin shari'a wanda yake gine akan almasalih, jalbil maslaha wa daf'il mafsada, kore duk abin da zai cutar da al'umma da jawo duk wani abin da zai amfana da al'umma. Wannan babin gini daban ne. Amma in ba haka ba, wilatul umur, ulul amri minkum, daga cikin ku musulmai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin hadisi: usikum bi taqwallah was-sam'a wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun. Usikum bi taqwallah was-sam'a wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun fa innahu man ya'ish minkum, cikin hadisi al-Irbad ibn Sariya, wa fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Wannan asali ne wanda yake nuna mana dole shaida biyayya. Shugabanni na buƙata a samu biyayya inda ana son cikakken haɗin kai, amma biyayya su ma su sani, mu ma mu sani game da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, babu makewa, shari'a Allah ya riga shar'anta. Amma abubuwa na rayuwar duniya na tsare-tsare dole mu yi biyayya saboda kanmu ya zama ɗaya, kar a samu saɓani. Wa ulul amri minkum, fa ulul amr al-ulama wal umara. Idan muka duba kuma a rayuwarmu a wannan lokaci, za mu ga ulul amr sun fi ƙarfafa ɗaya ɓangare. An cire malamai, an bar kawai ɓangaren masu mulki, alhalin biyu suke tafiya. Na'am, duk da dai ba abu ba ne na wannan zamanin kawai, tarihin musulunci ya shaida irin abubuwa haka da yawa. Abin nufi, idan ba tafi da duk biyun ba, ba za a cimma buri ba, saboda su jama'a al'umma malamai suke ji, malamai suke saurara. Su kuma malamai suna haɗa kansu da masu mulkin domin su kula da masalihin mutane da amfanin al'umma, kar a cutar da al'umma.
A dunkule, kar a cutar da mutane musulmai gaba ɗaya, sannan a samu ci gaban addini da ci gaban al'amuran rayuwa da bunƙasar rayuwa. Saboda musulunci ya kamata ya zamanto a sama da duk wani abu. Ba mu ne za mu zamanto a yanzu kamar yadda muke tafiya rayuwarmu cewa mu ne masu rauni, shi yadda aka tsara mana mu yi koyi da haka. Abin da ya kai mu haka, abin da ya kai mu ga haka, jifa da addinin da muka yi da shi, wurgi da addininmu da muka yi da shi. Su masu sarauta abin da ya dame su sarautansu ne da mulkinsu, ba al'umma ba, ba musulunci ba, ba maslahan jama'a ba. Ba su damuwa yaya jama'an suke tafiya ba, me ya kamata, me bai kamata ba. Ba su damu da hidiman da ya kamata su yi ba saboda a samu ci gaban addini. Duk wannan bai dame su ba. Laraba suke cewa kabirul qawm khadimuhum, babba cikin jama'a, cikin mutane, shine mai musu hidima. Khadimuhum. Mu duba kissan su Umar bin Al-Khattab, yadda suka yi siyasa, yadda ba sa bacci dare su fito don su ga me ke aukuwa, me ke gudana, yaya abubuwan da mutane suke rayuwa a kewaye da shi, domin ya gyara abin gyarawa, ya kore abin da zai kore. Sarauta musulunci kenan. Mu a yau ba mu damu da maslahan jama'a ba, shi maslahan kanmu. Abin kuma ya fi muni, saboda a yau idan aka ce kai ne shugaban jama'a kaza, to ya kamata ka haɗa, ka tattara mutane a cikin wannan jama'un, ka tattara mutane da suke su ne masu ilimi, masu hankali, ahlul hal wal aqd, ku jinga tattauna al'amuran rayuwa domin a samu ci gaba. Shi yasa mu yau ba wan ba wan, ba ga tsarin musulunci ba da koyi da addininmu da tafi da al'amuran da ya kamata. Sannan a duniyancen in ma mu ba komai ba ne, ba ga ci gaba ba, ba a san da mu ba, saboda a galibi kome an gina ne yanzu akan masali khasa, ba masali amma ba. Su kafiran da suke tafiyar da al'umma a yanzu, suke tafiyar da duniya gaba ɗaya, za ku ga a gurinsu shugabancin ba yadda mu muke tunani ba ne. Duk da ba da'awa muke yi cewa namun ba su da mutunci, ba su da matsayi, bai a'a, ba da'awa muke yi da'awa ta khawarijawa cewa kar a jiye musu, kar a biye musu, a'a, mu muna da'awan gyara ne, cewa a dawo a haɗu da masu ilimi da malamai, kuma a saka a gaba maslahan addinin Allah da maslahan musulmai gaba ɗaya, kamun wata maslaha shakhsiya ta biyo baya. As-sam'u wa ta'a muna buƙata. Mutane ba za su rayu babu shugaba ba. La yasluhu nasu fawda la surata lahum. Amma mafi muni, wala surata idza juhaluhum sadu. Mutane bai zai yiwu su rayu haka babu jagora cikinsu ba. Sai dai mafi muni inda jagoran kuma ya zamanta jagora jahili. Jama'a ya kamata a duba, yan uwa musulmi, jagoran musulmai zamanto mai ilimi ne, mai dogon lura, mai hange, mai tunanin ci gaban musulunci, mai tunanin haɓakan da ƙarfin musulunci da da'awar addinin musulunci. Wannan shi ya kamata. Shi yasa Laraba sun juma suna cewa wala surata idza juhaluhum sadu. Babu wani jagoranci kuma in dai wannan jagoran jahili ne, ba abin da jahili zai yi. Maslaha ne na al'umma. In ba jama'an ba za ka zama jagora ba, ka zama jagoran jama'a ne. Saboda haka su jama'an ya zamanto suna da ta cewa, suna da shawara, suna da hange, suna da lura, su zaɓi daga cikinsu wanda ya dace. Zaɓen shugaba da jagora ba wahayi ba ne daga Allah, tsari ne aka bar mana mu yi da kanmu.
Shi sa ta ɓangare wasu maluman suke cewa a ita kanta da'awan cewa mu zaɓi shugaba da kanmu ba saɓo ba ne, amma kore sauran hanyoyin da ya tabbata ta hanyar tarihin musulunci da rayuwar musulmai tun farkon musulunci har ga yau, da cewa kuma shi hanyar demokratiyya ne mai kyau, za a tsira, za a samu ci gaba, wannan ƙarya ce. Wannan ƙarya ce. Hanya ce kawai da suka tsara domin su saka wanda suka dama, su tafi da suka dama. Bayanin mu ba bayani ba ne na siyasan shar'iyya da sauransu, amma tun da a cikin karatunmu an magana akan ji da jiyewa da biyayya, yana da alaka mu haskaka abubuwa masu muhimmanci. Na'am, domin musulunci ba abin da ya bari. Musulmai su suka bar musulunci, shi Allah ya bar su. Amma da mun yi riko da musulunci, da mu muke tafiyar da al'umman duniyan gaba ɗaya, musulmansu da kafuransu, ba wannan kaskanci da muka shiga ba. Kuma mun kasa gane cewa in ba mu dawo addinin Allah ba, ba za mu samu ɗaukakan ba, ba za a damu da mu ba ma. Kafurai musulunci suke tsoro, saboda musulunci adalci ne, saboda musulunci zai kore zalunci, su kuma zalunci suke so. A rayu cikin zalunci, ba wanda ya kai su kuma zalunci. Su ɗibi dukiyanku, su tafiyar da da suka dama. Abinka na yau a ɗauka a ce ba za a saya ba she misali $1, gobe a dama da shi a ce za a sayar maka $10,000, kuma dole shi ka yadda. Wannan zalunci ne. To amma mu musulmai ya za mu yi gyara? Wata hanyar muka ɗauka? Musulunci ya umarce mu cewa ba za mu rayu ba shi da tsari tsakaninmu, shi da zaɓen jagora. Jagoran kuma ya zamanto mai ilimi, mai hankali, mai tunani, mai duba maslahan al'umma ba maslahan kansa ba. In bai yi ba, muna da dama mu soke shi, ba wahayi ba ne, mu cire shi, amma ba ta hanyar yaƙi ba, ta hanyar in mu duka mun dace. Ina nufi a tsarinmu na yanzu, a tafiyan da muke yanzu, don sarakan ba makamai suke da shi ba. Sarakanmu ba mulki a inda muke akwai babban mulkin da yake sama. Sarakanmu na gargajiya mulkin su ƙaramin mulki ne, ba babban mulki ba ne. Gaskiya a faɗe ta, akwai babban mulki saboda ba su da fursuna, ba su da sojawa. Kawai abubuwa ne na gefe wanda in ya fita waje za a iya buge shi ma, in iska ma za su buge shi, shi wannan dogaran ko fadawa ko makamancin haka. Saboda haka dama ne wanda za mu yi mu tsara kanmu da kanmu, mu duka gaba ɗaya, mutane masu hankali, mutane masu ilimi, su tafi da abin su da ya kamata domin a ci gaba. Rayuwar musulunci kenan, ba rayuwa ta jahiliya ba. Wala surata iza juhaluhum sadu. Bayan haka, idan muka zaɓi daga cikinmu wanda ya dace, to duk mu tafi a tsari guda, mu ji kuma mu biyayya. Wasam wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Amma in babban mulki ne, wannan wani abu ne daban. Kamar da yanzu muke tsintan kanmu a ƙarƙashin arnama suna mulkin ƙasanmu, ko da mu muka fi yawa, ko da mu musulmai ne muka fi yawa, amma shi ga arne ne shugaban ƙasa. Duwailat, ko ta ƙasa kuma zaman kanta take, Kamaru daban, Najeriya daban, Saudiya daban, ba mai mulki a gurin wani. A wannan hali as-sam'u wa ta'a, kamar da muka ce wa ulul amri minkum, in musulmi ne can zai iya ɗauki madadin ulul amr da duk hukunce-hukuncen ulul amr. In kafuri ne, ana aiki ne da masalihil amma, abin da zai zama fitina ga musulmai da ci baya ga musulmai, a kauce masa, a bi tsari yadda yake ba tare da saba Allah da manzansa ba. Abin da zai zamanto kuma amfani ne na musulmai da ci gabansu, a ja wannan abin. Wannan shine mizani al-itidal wanda maluma na usul da qawaid fiqhiyya suke amfani da shi, cewa jalbil masalih wa daf'il mafasid. Ba mu baya ake kafuri ba, Amma in ya zamanto inda muke shine shugaba, muke tafiya ƙarƙashin su, muna tafiya ne da su akan masalihil amma, akan yarjejeniya na zamantakewan yau da gobe. Wannan ijtihadi ne wanda muke dubawa da gajeren tunaninmu da kuma ƙarancin iliminmu na rayuwar mutane ijtima'iyatan wa siyasiyatan, muke ɗan haskako wani abu daga ciki. As-sam'u wa ta'a, ji da biyayya ga shugabanni a musulunci daidai ne, gaskiya ne, addini ne. Kuma muna alaiwadaran aƙidan khawarijawa wayanda suke keta biyayya da ji, suke ɗauka makamai don su yaƙi musulmai da sauransu. Mu duba fitinan da suka haifar mana. Kana da'awan islahi, kana da'awan kafa shari'a, yau gashi inda kake ma bautan Allah yadda ya kamata ba za ka iya ba. Zawahiri na addini, barin gemu, mace ta suturta kanta da nikafi da hijabi da sauransu ya zama fitina yanzu. Musulmai su ziyarci junansu, su shiga su fita, babu wannan aminci da sauransu. Wannan ba musulunci ba ne. A yanzu mu hangen da muke yi shine musulmi su zamanto masu dogon tunani. Tariqul hiwar da tattaunawa da sani, babban makamin yanzu da'awa makami ne na bayani, na hiwar, na tattaunawa da juna. Hakan Allah subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙe mana rayuwarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladan, abin da ya zamanto kuma kuskure ne, masu jin muna ji, mu masu karfan gyara ne da sauransu, saboda ɗaliban ilimi muke. Wannan kuma ba sabon abu ba ne. In mun yi kuskure za a iya a isar mana da hange da tunani mai kyau wanda duk zai amfana mana. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu daman aiki da shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس. الإسلام سفينة حب يدفعها أجمل إحساس. ما أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام أساس. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.